Muku cewa za mu kawo muku ci gaban labarin Zara, wato Mijin Ƙwaila Part 2. To yau Allah ya kawo mu a cikin shafinmu na farko a cikin labarin Mijin Ƙwaila Part 2. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu. Kotu ta yanke ma Zara ɗaurin shekaru 80 a gidan yari. Ita ce kalmar da ta ci gaba da amsa kuwa a cikin kunnen Ishaq, wanda ya farka firgigit kamar wanda aka tsikara da allura. A hankali ya soma bin ɗakin da yake ciki da kallo, tabbas ɗakin su ne ba kotu ba. Musamman da ya kai duban shi akan fuskar Gimbiya Ani da ke ta kwasar baccin ta hankalin ta kwance abinta. A hankali kuma dukkan abin da ya faru a cikin mafarkin ya soma dawo masa. A tamkar dai majigi aka kunna masa da ke nuna mashi hoton komai ɗin yadda ya faru. Ya salam, kalmar da ya furta lokaci guda ya soma sharar zufar da ta tsatsafo akan goshinsa. Wai me ke shirin faruwa ne da shi da kuma amanar shi Zara? Wai Zara in prison? Kai, it will never happen. Abin da yake maimaitawa ke sai ka ɗauka shi da wani ne yake magana. Durowa yayi daga bisa gadon da yake kwance bayan ya sake tula ma Ani ƙaton blanket da suka rufe da shi. Ta kuwa juya gami da sake rungume bargon abinta. Ya juya ya nufi wardrobe bayan zura fara ƙal ta jallabiya da ya biyo baya. Ficewa yayi a ɗakin bai ko dubi hanyar toilet ba, balantane ya saka ran wanka. A time ɗin Zara kawai yake burin yayi tozali da kyakkyawar fuskar ta mai ɗebe mashi damuwa. Ɗakin ta ya nufa wayan bata ciki, sai dai ga tulin kayan wardrobe ɗinta nan da ta fiddo gaba ɗaya ta watso a tsakar ɗakin. Sai kuma gefe guda tarin 'ya'yan magarya da ta sha ta juya 'ya'yan a plate, da alama ta shanye abinta. Ya girgiza kai, Zara ba dai rigima ba. Abin da ya raya a cikin zuciyar shi ya nufi part ɗin Momi, sai dai bai ƙarasa ba ya hango Zaran ƙofar kicin da 'yar roba a hannunta. Ran shi ya bashi da akwai abin da take son aikatawa, sai kuma mafarkin shi ya dawo fes akan idanun shi. Ya nufe ta da saurin gaske, tana hango shi ta soma washe bakinta duka. Ƙarasawa ya kusa da ita ya rage tsawon shi ta hanyar durƙusawa, ya kasance tsayin su ya zamo ɗaya ne, ya kama hannayenta da ke riƙe da robar yana juyawa. Menene wannan? Shine tambayar da ya watsa ma ruwan ciki idanuwa ta yi, sai kuma ta rage murya sosai ta ce, in ka yarda amana, idan na faɗa maka ba za ka faɗa ma kowa ba. Ta yi magana tana kafe shi da idanunta masu shagaltar da shi. Lumshe nashi idanuwan ya yi a hankali ya ce, na yarda. Zara ta yi kasake sai kuma ta ce, amanatin amana wa azabatin azaba. Yaro Gwaggo Rabi zan zuba mawa a hanya. Daga ta taho tana masifa sai ta faɗi, mu kuwa mu sha dariya. Ta faɗa tana dariyar tun kafin abin ya faru. Gaban Ishaq ya soma bugawa da sauri da sauri, ya riƙe robar haɗe da ƴan yatsunta, ya tsura idanuwan shi cikin nata har sai da ta kauda nata idanun tana cewa, ni dai ka daina kallo na haka, idanunka sai in gansu kamar na mage. Mage kuwa? Ishaq ya tambaya yana murmushi ƙasa-ƙasa. Zara ta murguɗa baki ta ce, i mana, ji nake kamar in ta kallon ka fa. Ya saki dariya akan sai kuma ya ce, ba ni wannan robar, kada ki sake attempting yi ma wani mugunta, hakan babu kyau. Halin ƴan wuta ne, ke kuwa na san ƴar aljanna ce, ko ba haka ba ne? Zara ta soma murmushi sosai tana gyaɗa kai. Ba kuma ta yi ƙoƙarin hana shi robar hannun nata ba. Ishaq amsa yayi ya je ya zubar har ya dawo tana inda take tsaye. Kama hannayenta yayi, oya mu je ki wanka. Ina Jami mai aikin su? Ta zo ta gyara ɗakin ki. Zara da ta maƙale ƙafa ta ce, ni dai yaya sai ka yi min goyon kura. Goyon kura kuma Zara? Ishaq ya tambaya idon shi bai ma san wani goyon kura ba. Ta ce, i, ko kuma ka yi min makawiya ba. Ya salam, ni kan duka waɗannan ban san su ba ma fa. Buɗe idanuwa ta yi sai kuma ta saki kukan shagwaɓa da ta tsiro da shi kwanan nan na babu gaira babu dalili. Tuni Ishaq ya sunkuce ta sama ya soma cillawa yana juyawa da ita. Dukkansu dariya suke ƙyalƙyalawa yayin da Zara ta maƙale wuyan shi. Tamau tana sheƙa dariya. Yau na shiga uku ni Rabi'atu, me zan gani da girma na? Gwaggo Rabi ta faɗa lokacin da take ƙarasowa wajen riƙe da casbaha a hannunta. Ba ma su san da zuwanta ba bare su ji abin da take faɗi. Hakan ya sake ƙona mata rai, ta dage iyakar ƙarfinta ta tula ma Ishaq carbin a bayan shi, abin da ya zo mashi a bazata ya saki Zara da sauri. Ta silmiyo Bata kai ƙasa ba ya saka duka hannayen shi ya tare ta suka faɗi a tare yayin da Zara ta faɗa akan ruwan cikin shi. Idanunta suka nutse cikin nashi suna haɗa idanuwa ta mashi gwalo, shi kuwa ya lakace hancin da duk suka sheƙe da dariya. Abin da ya daɗa tunzura Gwaggo Rabi ta ce, "Au, dariya na baku taɓaɓɓu? Shikenan Isiyaku ka zama sallamamme akan wannan ƙwailar yarinyar da ba abin da ta iya sai jaraba, ko dai da kai ka ɗauki 'yar cikinka kana wannan haukan da ita. Sauran maganar tata ta tsaya cak hango Ani da ke laɓe jikin ƙofar da za ta sada ka da kicin ɗin tana hawaye. Da sauri Gwaggo Rabi ta ƙarasa kusa da Ani sai da ta ƙare mata kallo kamar ba za ta tanka ba, sai kuma ta buɗe baki ta ce, "Ke kuwa lafiya kika tasa jama'a kina zubar da ruwan hawaye sai ka ce wadda aka ma albishir ɗin mutuwar kishiyar gyatumarta?" Ani ta kau da kai ranta a matuƙar jagule, sai kuma ta juya fu ta nufi fat ɗinta. Gwaggo Rabi ta bi ta da idanuwa kamar yadda Zara da Ishaq suka bi ta da nasu idanu. Yayin da Gwaggo Rabi ta taɓa baki da cewa, "Kya ji da shi mai ɗan karen kishin tsiya." Ta juya ta ci gaba da surutunta, "Yo ni in ma ban da ke da kika rako mata duniya har wannan ƙwailar ce za ta sa ki zubar da hawaye, yadda Allah ya gama tsara halittar ki ta ko'ina ta kuma jan bokon ki sam bai amfana maki komi ba." Ta juya tana kwafa gami da leƙawa kicin ɗin da Inna Delu ke ta kiciniyar haɗa tuwo a wama, kallo ɗaya ta mata ta juya abinta. A hankali Ishaq ya sauke ajiyar zuciya. Ya saɓi Zara akan kafaɗar shi har zuwa ɗakinta da already an gama gyara shi, kai tsaye toilet ya dire ta ya ce, "Oya ki wanka maza, bana son dattin nan." Zara da ta sake shagwaɓewa ta ce, "To ni dai ka zo ka cuɗa ni, ai hannuna baya kaiwa bayana." Ishaq ya fidda idanu yana cewa, "Idan bana nan waye ne yake cuɗa kin?" "Hanan mana." Zara wadda ke ƙoƙarin shigewa bayin ta bashi amsa. Ido Ishaq ya ware, kai Zara tana kwamacala yadda ya kamata. Da kanshi ya shiga ban ɗakin har ta tuɓe kayan jikinta ta soma tara hannayenta jikin shawa tana wasa da shi. Tana ganin Ishaq ta saki murmushi haɗe da dukawa tana ɗauko soson wankan. Wani masifaffen shock ya ziyarci Ishaq tun daga kan babban yatsan ƙafar shi har ya zuwa tsakiyar kanshi. Ya runtse idanu da sauri, komai zai iya faruwa kallon nan da yake ma yarinyar nan a haka. Sam Zara bata fahimci komai ba sai ma tambayar da ta watso mai, "Me aka yi na ga kana runtse idanu?" Bai iya bata amsa ba sai dai hannu da ya miƙa ya amshi soson, already ta saka sabulu. Hakan yasa ya soma murzawa a bayanta cikin wani yanayi da ya kasa tantance ko ma na menene. Aƙalla ba a ƙasar ba ya ɗau kusan 5 minutes yana juya soson akan lallausan gadon bayan Zara, wadda ta gaji da tsugunawa ta miƙe tana cewa, "Kai ni fa ba haka Ummana da Hanan suke cuɗa ni ba. Wai kai sai ka yi ta gogawa baka sa ruwa. Wai kai sai ka yi ta gogawa baka sa ruwa kuma baka denawa." Sai a lokacin Ishaq ya farga da abin da yake yi. Da sauri ya sake mata ruwan a gadon baya ya fice toilet ɗin cikin mawuyacin hali. Kai tsaye fat ɗin Ani ya nufa, har lokacin tana cika tana batsewa. Suna haɗa idanu ta sake shan mur tana aika mashi saƙon harara yayin da ya sakar mata murmushi gami da sharce mata ruwan hannun shi akan fuskarta. Ta kau da kai ranta a dagule. Matsowa yayi inda take zaune a bakin gado haɗe da ɗora hannayen shi akan kafaɗarta. Ta soma kiciniyar ture hannun nashi ta kasa yayin da ya soma zagaye dukkan jikinta da hannayen shi. Kasa jurewa ta yi ta miƙe tsaye tana hararar sai kuma ta soma, "Me zan maka Ishaq? Ai ba ni ya kamata ka zo ba, wajen waccan ƙwailar ya kamata ka koma. Tunda har zaka iya ɓata dukkanin time ɗinka abin da ka gaza bani, ka goya ta akan gadon bayanka kana dariya da ita, abin da baka taɓa kwatantawa a gare ni. Sai ka je ka gama laguje ta sannan ka dawo mun nan kana zaton zan kawar ma da ƙishirwanka ko?" Sai kuma ta soma kuka tana cewa, "Don Allah Ishaq, me yasa baka sona? Me yasa ka tsane ni? Why Ishaq? Why you hate me?" Bai bari ta ƙarasa ba ya haɗa bakin shi da nata ya soma bata darasi mai zafin da ya saka ta manta a wacce duniya take. Da yake ‘yar hannu ce sannan ƙwarai Ishaq ya karanci lagonta a dan zaman da ya yi da ita. Sai da ya tabbatar ta gama shiga hannu sannan ya rabu da ita, ya ɗauke ta cak ya aza bisa cinyar shi. A hankali ya soma magana, "Ki daina cewa bana son ki Ani. Ki sani ke babba ce, ba zai yi duk abin da na yi ma Zara ya zama lallai sai na aikata a gare ki ba. Kamar yadda ita ma bata samu 100% na abin da nake baki. Ita fa goyon kaɗai take sha, ke kuwa mai goyon ma sha kike yi." Ya ƙare magana yana ɗaga mata gira. Ta ƙirƙire da dariya kamar ba ita ce mai yin kuka ba.
Faɗawa ta yi jikin shi suka haura babban filin jirgin Aminu Kano. Ban sani ba, ƙila Jidda suka nufa. Zara kam tana gama wankan ta fitowa ta yi abinta, daga ita sai pant da ta saka tun a toilet. Bata ko dubi inda kayan shafa suke ba. Ta kutsa ƙarƙashin gadonta ta jawo wata 'yar baƙar leda, tulin goruba ne da magarya a ciki sai kuma taura. Ƙirgawa ta yi ta ware wasu a gefe, ta ƙulle ledar ta mayar ƙasan gado, ta ɗauki goruba ta dage daidai ƙarfinta tana gwaguya tana wasa. Tana gwaguya tana wasa. Waƙoƙinta wanda rabi duk shirme ne take jabga abinta. Wardrobe ta buɗe sai kuma ta runtse ido ta ce, "Yasin, duk wanda na cafko shi zan saka." Ta ɗaura hannunta cikin wardrobe ɗin ta soma lalube, a sa'a kuwa ta lalubo baƙar jallabiya. Ta buɗe idanu ta ganta, rigar baƙa ce doguwa har ƙasa, sai dai haɗe take da hularta wadda aka ma ado da kunnen zomo. Bata damu ba ta zura rigar ta zauna gaban dressing mirror tana taunar goruba, tana ma madubi gwalo da mulguɗa baki tana fidda harshe da idanuwa. A haka ta gama cin gorubar ta jefar tsakiyar Chinese carpet da ke malale a ɗakin, ta soma fesa kwalliyarta wadda ta soma da foundation. Ta ce, "Ai na ga bidiyon make over na wayar Aunty Hafsa. Ya ma take cewa?" Ta ɗauko foundation ta fara, wannan shine foundation. Ta dai fara acting like professional makeover ɗin. Sai dai fa tun a wajen saka foundation ta kauce hanya, don sai da ta gama zazzage akwatin ta tas babu brush na shafa foundation. Hakan ya saka ɗaukar zani da ta jabga shi a kai. Ta soma damɓara abinka da liquid ya kuwa daddanƙare mata. Bata damu ba ta soma jagira, "Cinko ma zan yi." Ta faɗa lokacin da ta soma dirza eye pen akan girarta. Ganin kamar baya fitowa ya sa ta cillar da shi da faɗin, "Shege, kada ma ka yi, ba ga kwalli ba." Ta faɗa da murguɗa baki bayan ta soma jagirar da kwalli matsayin jagira a gefen kunne ba shine yafi ƙayata Zara ba, a'a, yadda ta ɗora jagira a saman ainihin natural girar da Allah ya bata, sai ya kasance giranta daban jagiran daban. Ta kuwa bi shi ta zagaye da foundation maimakon concealer da bata gani a cikin kayan shafar nata ba. Wannan ya ba ma girar tata damar cakuɗewa ta zama tamkar ta gwaggon biri. Duk da haka Zara sai da ta danƙara powder akan goshinta, ƙasan haɓarta, cheeks nata a matsayin highlights. Kai, ranar Zara sam bata hango na biyunta wajen kyau ba. Musamman yadda ta zabga jan-baki mai ruwan ganye akan leɓɓan nata, ta kuma tattakura ta zagaye abinta da baƙin kwalli. Ta soma sakin murmushi tana tsuke baki kamar da ta ga masu nuna make-up ɗin suna yi. Ba ta raba ɗayan biyu wajen gwanancewarta akan kwalliya ko ta amare ta yi. Daga wannan tsakar gida ta nufa gidan tsit ba kowa kasancewar rana ta take sosai, wannan ya bata damar nufar gate wajen mai gadi, sai dai bata hango shi ba ta ja tsaki a fili ta ce, "Wajen gwaba ma zan je in haye bishiya in sha shagalina." Kai tsaye gadin ta nufa, wata ringijejiyar bishiyar gwaiba ta hanga ‘'ya'yanta sun nuna ƙwarai, hakan ya saka ta haɗiye yawu ta taƙarƙare ta maƙale bishiyar ta soma tsinka tana gasawa. In ta ji zaƙi ta cinye, in ta ji bauri ta jeho ƙasa. Tana sama Gwaggo Rabi ta ƙaraso wajen da ya kasance wajen hutawarta saboda rana. A cewarta ba ta son raɓar AC tana bugunta, ga ni'ima daga Allah. Ƙarƙashin bishiyar gwaibar ta shimfiɗa dardumarta da casbaha a hannunta ta ɗan kishingiɗa tana lazumi. Zara hankalinta yana akan gwaiba, sam bata ga zuwan Gwaggo Rabi ba. Wannan ya bata damar cilli da wata rusheshiyar gwaba mara daɗi a fili tace, "Ƙatuwar banza, sai girma ba daɗi." Gwaggo Rabi ta ɗan saurara, jin siririyar murya bisa bishiya ya sa ta sake natsuwa, sai dai fa bata yi aune ba ta ji jifa yuuu gefen ƙafarta, ta janye da sauri tana faɗin, "Kai, jarababbun tsuntsaye ba sa son bari na in sha inuwa." Ta kai dubanta akan gwabar da niyyar ɗauka, sai kuma ta jefar da sauri ganin shacin haƙoran mutum fici-fici, jikinta ya bata ba lafiya ba. A hankali cikin fargaba ta ɗaga kanta, me za ta gani? Zara ce ta watso idanuwan nan nata a matuƙar tsorace, don har ga Allah bata san da zuwan Gwaggo Rabi ba face sambatu da ta jiyo daga ƙasa. Wata razananniyar ƙara Gwaggo ta saki da ya saka Zara. Zara na durowa saitin Gwaggo Rabi ta dira, ta sake gigicewa ganin Gwaggo Rabi ta yi suman zaune, ta fice a lambun da gudunta ɗakinta ta nufa ta soma haki a ranta tana tambayar ko menene ya firgita Gwaggon haka. Gwaggo Rabi kam tana samun kanta waje ta yo a 80 ta soma haki tana ƙwala ma mai gadi kira.
Ya ƙaraso a guje ya zube a gabanta yana cewa, "Ga ni Hajiya." Ran Gwaggo Rabi ya sake ɓaci ta ce, "Menene aikinka a gidan nan har ɗan biri ya shigo baka sani ba?" Ta ƙara maganar tana muzurar idanunta fal da masifa. "Biri kuma?" Mai gadin ya maimaita cike da mamaki da kuma kokwanto. "Zan maka ƙarya ne?" Gwaggo Rabin ta ci gaba da faɗi. "Ni nan da idanuwa na yadda Allah ya nuna min birin nan, ya nuna min annabin rahama. Haka baƙi wuluk da shi da doguwar wutsiya tai." Mai gadi ya sake cika da mamaki da alhini. Shi kuwa wannan biri ta ina ya ratso jama'a ya shigo gidan nan? Gwaggo Rabi ta yi kanshi da tijara, "Kar ka min iya shege, ka dai je maza ka fitar da shi tun kafin Alhaji ya dawo in saka shi sallamar ka, sullutu da bai san aikin shi ba." Jiki a sanyaye mai gadi ya nufi ɗakin shi da nufin ɗauko sanda. Ƙarar hon ɗin motar Dr. Ruƙayya ya karaɗe kunnuwan shi, ya nufi gate ɗin da sauri ya tale shi yana mata sannu da zuwa. Da fara'arta ta amsa ta faka motar a inda ya dace ta fito, hankalinta yana akan Gwaggo gaba ɗaya. Ta soma tambayar ba'asin tsayuwarta Gwaggo a wajen. Cikin takaici Gwaggo Rabi ta zayyane wa Momi komai da ya faru shigar ta lambu. Shiru Momi ta yi tana nazarin maganar. To ina biri ya ga hanyar ratso jama'a ya shigo gidanta? Tambayar da ta soma nanata ma a zuciyarta kenan. Sai kuma ta biye ra'ayin Gwaggon ta hanyar umartar Baba Yusha'u da ya gaggauta bincike lambun ya fiddo birin. Baba Yusha'u ya nufi lambun da ƙatuwar sanda yayin da Dr. Rukayya ta rufa mashi. Gwaggo Rabi ta makure gefe guda kamar ka ce kash ta tsere. Duk iyakar binciken Baba Yusha'u babu abin da ya gani face gwaiba da aka gwaggwaguya aka yarda. Ya tsinto su yana nuna ma Dr. Rukayya, wacce ta yi shiru tana juya gwaibar tana murmushi. Daga can waje suka soma jiyo salatin Gwaggo, hakan yasa suka bazama da sauri, su ma tozalin da suka yi da Zara ya ba su mamaki. Baba Yusha'u da ya soma sosa ƙeya yana dariya a hankali ya dubi Momi cikin ladabi ya ce, "Momi, wannan ai amaryar mai gidan nan ce. Allah dai ya sa ba ita Gwaggo ta ambata da biri ba." Ita kanta Momi wannan kwalliya ta sa sai ta saka ta darawa sosai, yayin da Gwaggo Rabi ta ci gaba da ruwan bala'i tana cewa yau ko ita ko Zara a gidan ta ga alamar Zara so take ta kashe ta tun bata ga jikokinta da ke jikin Ishaq ba. Momi dai haƙuri ta yi ta ba ma Gwaggo yayin da ta ci gaba da faɗin, "Ai tsaf na hakalci wannan makirar yarinya, babu abin da ta sani face munafurci, to ta Allah ba taki ba, yadda na ga auren Ishaq haka zan ga 'ya'yan shi." Kama hannun Zara Momi ta yi suka bar bayan kwana 2. Tun daga wannan rana ƙiyayya tsakanin Gwaggo da Zara ke ƙara ruruwa tamkar wutar kara, yayin da Ani ita ma a nata ɓangaren sam abin ba daɗi, sai gidan ya haɗe ya zame wa Zara tamkar prison. Idan dai Ishaq, Momi da kuma Hanan kowa ya kama gaban shi, to fa wulaƙanci da cin zarafi babu kalar da Zara bata gani daga Ani da Gwaggo Rabi. Sa'ar ta ɗaya ne bata da wayon saka damuwa a cikin zuciyarta. Ga kuma Baba Yusha'u da take zuwa su sha firarsu su more, wannan yake rage kewarta da kuma matsin lambar da take samu. Yau ma kamar sauran ranaku Momi, Ishaq da Hanan kowa ya kama gaban shi, yayin da Gwaggo Rabi ta fita zuwa gidan ƙawarta. Maƙwabta ya kasance daga Zara sai Ani. Zara ta yi wankanta, gado ta haye ta shaƙi baccinta, bata farka ba sai gab da azahar. Yunwa ce ta saka ta miƙewa. Babu shiri ta fito daga ɗakinta, kanta babu kallabi, ta nufi kicin inda take jiyo ƙamshin sanwa bata raba ɗayan biyu, Ani ce ta ɗora shi. Ba tare da fargaba ko kokwanto ba ta nufi kicin ɗin, jollof na macaroni ya sha haɗin vegetables ta yi tozali da shi a yayin da ta buɗe tukunyar da ke girke bisa gas. Zara ta haɗiye yawu, sai kuma ta juya da sauri ta jawo plate ta soma loda abincin son cikinta. Buɗe fridge ta yi ta ɗauki lemon exotic ta fito da shi niƙi-niƙi da niyyar shiga ɗakinta. Sautin rugugin Ani ya saka ta tsayawa cak. Ani ta matso tana mata matsiyacin kallo ta ce, "Ke baƙar jaɓa mai warin baki. Bayan baƙar fatar jiki ashe kin haɗa har da ta zuciya, ɓarauniyar banza munafuka, bisa umarnin wa kika satar min abinci?" Zara ta tsaya sororo tana ƙare ma Ani kallo kafin ta ce, "Ni dai ba ni ba," tana murguɗa baki. Idanu sosai Ani ta fito tana ƙare ma Zara kallo, sai kuma ta soma murmushin mugunta. Ta daɗe tana tanadin wannan ranar, don haka ta ce, "Oh, rashin kunyar da aka ce kina tashe ita ce zaki nuna min? Ai ko idan kin gagari tsohuwar uwar nan taki, ai ko idan kin gagari tsohuwar uwar nan taki, To ni ba za ki gagare ni ba, domin babu gagararre sai ɓararre. Zara tuni idonta ya kawo ruwa, ta tsani a taɓa mata ummanta ko abbanta. Yanzu 'yan rashin mutuncinta za su motsa. Ta sake murguɗawa Ani baki ta ce, "Wallahi ba dai umma ta ce tsohuwa ba, sai dai taki." Ran Ani ya gama ɓaci, ta ɗaga hannu ta sharara wa Zara mari. Marin da ya gigita ta kuwa kambaɗa ma Ani filet ɗin da ke hannunta da abincin gaba ɗaya. Tsananin azaba ya saka Ani kukan kura, ta maƙure Zara iyakar ƙarfinta. Ta kaya ta soma duka ko ta ina. "Yarinya, duka iskancin da kike zubawa barin ki aka yi. Tunda kika shigo gona ta kuwa, yau sai na cire miki iskancin da kike taƙama da shi." Ani kenan take tijara bayan ruburbuɗar da take ma Zara, wacce tsananin azaba bai sa bakinta ya mace daga ruwan zagin da take auna ma Anisa. A gefe guda Ani ta saka hannu ta matsa bakin zagin nan Zara har sai da Zara ta ji kamar za ta yi fitsari a wando. Wannan ya saka ta dagewa iyakar ƙarfin da ta danƙara wa Ani matsiyacin cizo a babban ɗan yatsa, abin da ya saka Ani ɗaga ta da sauri tana rufe hannunta da ke zubar jini. Ganin jinin ya sake tunzura ta, ta yi kukan kura akan Zara. A ranta tana jin gara ta kashe Zara, sai dai ko me zai faru ya faru. Zara ta maƙale Ani ta cikuikuye ta hana ta kataɓus. Cikin dai sa'a Ani ta sake kayar da Zara da nufin maƙure ta. Zara azaba ya saka ta kama wuyan rigar Ani ta ja ƙi, sai ga wuyar rigar gaba ɗaya a hannun Zara. Ho ho ho! Kai, ranar Ani ta ga tashin hankali da tunda uwarta ta haife ta bata ga ko da makamancin shi ba. Don dai Ani ɗiyar hutu ce, ita bata ma iya faɗa ba, yau gashi ta tsokalo Zara. Balbali Zara bala'i, Zara balbali Zara bala'i, taɓa ɗaya ka ga zuga. Zara'u mala'ikar yara. Ko ta mutu ba ruwan Allah, wala kiri ya jibgi kayan shi. Kirarin Zara kenan da na tuna. Rigimar dai kamar wasa ta zama gaske, duk da cewa Zara ke shan jibga hannun Ani, hakan bai hana Zara ta gaza taɓuka. Don kuwa Ani ya sai da ta gaji ta soma haki. Zara bata yi ko gezo ba, ta maƙale Ani maƙatam tana kuka tana, "Allah ya isa, muguwa azzaluma, wallahi sai na rama." Kuka sosai Zaran ke yi, ganin wankin hula yana neman kai Ani dare yasa ta kukan kura da nufin jefar da Zaran ta samu ta arce ɗaki. Zara ta ce bata san wannan ba. To fa rikici yayi rikici, Ani ta sake kayar da Zara ta soma nausar bakin da ke zaginta. Bakin Zara ya fara fesar da jini, abin da ya saka Zara rikicewa ta galla ma Ani cizo akan nono. Ani ta kwantsama uban ihu ta ɗaga Zara tana duba nonon har da jini. Kuka Ani ta fashe da shi tana cewa, "Wallahi yau sai na ga bayan ki a cikin gidan nan." Sauran maganar ta ta maƙale lokacin da Dr. Aisha ta banko labulen falon ta yo kan Ani ta tallafe ta, tana kallon yadda kan nonon Ani yake ɗigar jini ɗis-ɗis, bala'i da rayuwa. Yadda yake ɗigar jini ɗis-ɗis. Bala'i da rayuwa, tsarki da ruwan ganda mai haɗe da barkono.